Suna na Sarfilu Hashim Gumel, tare nake da Murtala Faruk Sanyin da sauran abokan aiki muke farin cikin kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Yau ranar Asabar, 7 ga watan Oktoba na shekarar 2023. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, Murtala, ba kanin labarai.
Mayakan Hamas da ke iko a zirin Gaza sun kai wani mummunan harin da ba taba ganin irinsa ba kan Isra'ila, inda Isra'ila ta ce akalla mutane 40 suka mutu. Kasashen Ukraine da Rasha sun kaddamar da sababbin hare-hare a kan juna a yau Asabar. Akalla mutane 15 suka mutu, wasu 40 kuma suka jikkata bayan wata girgizar ƙasa da ta auku a yammacin a ƙasar Afghanistan a yau Asabar.
To, kan labaran duniyan kenan. Cikin shirin za a ji cewa an saka dokar hana fita a jihar Osun bayan da rikici ya barke tsakanin wasu garuruwa biyu makwabtan juna.
Tsakanin shekarun da jiya kan to abin ya tsauranta. An kona gidaje da kuma shaguna, shaguna aka yi kona a wajen a ɓangaren Ifon kan. An kona shagunan mutane, wallahi da dama mutane ya masu asara.
Haka kuma za a cewa hukumar NBC ta Najeriya ta yi kashedin ƙarshe ga gidan talabijin na Arise bisa keta dokar yaɗa shirye-shirye.
A makasudin bayar da wannan wasiƙa da muka yi jan kunne ga kafafen yaɗa labarai, musamman ma gidan talabijin na Arise, shine domin muna ganin suna nema su wuce gona da iri.
To, daga nan za a ji cewa wani shiri da ke aikace-aikacen bunƙasa muhalli da aikin noma a Najeriya na ƙoƙarin samar da makamashin girki ta hanyar amfani da ruwa. Sai kuma shirin A Dawo Lafiya na Baba Yakubu Makeri da kuma wasu daga cikin ra'ayoyin da kuma sauraro kuke aiko mana ta imel. To amma fa sai mun fara da shan labaran duniya tukunna.
Jama'a, assalamu alaikum, ga kuma cikakkun labaran duniyar. Mayakan Hamas da ke iko a zirin Gaza sun kai wani hari da ba taɓa ganin irinsa ba kan Isra'ila, inda suka harba dubban rokoki a daidai lokacin da mayaƙan Hamas da dama suka kutsa cikin kan iyakar da ke da tsatsauran matakan tsaro a wurare da dama, tare da yi wa ƙasar dirar mikiya a ranar wani hutu. Isra'ila ta ce akalla mutane 40 ne suka mutu. Prime Minister na Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ayyana cewa Isra'ila tana cikin yaƙi, kuma ya yi kira da a tattara tarin sojoji. Mamayar ta sake farfado da tarihin yaƙin shekarar 1973, kusan shekaru 50 zuwa yanzu. Ma'aikatar ayyukan ceto ta Isra'ila ta ce akalla mutane 40 ne suka mutu a wannan harin da Hamas ta kai a Isra'ila. Adadin baya-bayan nan ya fito ne daga hukumar ayyukan ceto ta Magen David Adom, yayin da ake ci gaba da gwabza fada a yau Asabar. Asibitoci a Isra'ila suna ci gaba da kula da ɗaruruwan mutanen da suka jikkata, ciki har da wasu da dama da ke cikin mawuyacin hali. Prime Minister Netanyahu ya ce Isra'ila za ta mai da kakkausan martani kan Hamas a bisa kutsen da ba a taɓa ganin irinsa ba. Wani babban ɗan majalisar dokokin Amurka ya ce Amurka ba ta son yanke hulɗar tattalin arziki da China, ƙasa ta biyu mafi ƙarfin tattalin arziki a duniya. Amma tana neman daidaiton yanayi da kamfanonin Amurka za su yi aiki cikin 'yanci da walwala. Shugaban masu rinjaye na majalisar dattawa Chuck Schumer yana jagorantar tawagar 'yan majalisar dokoki zuwa ƙasar China karon farko tun daga shekara ta 2019. Ziyarar na zuwa ne a daidai lokacin da dangantakar da ke tsakanin ƙasashen biyu ke ƙara taɓarɓarewa, yayin da jami'an China da na Amurka suke ƙoƙarin asasa yiwuwar wata ganawa tsakanin shugabannin ƙasashen biyu, Joe Biden da Xi Jinping, a watan Nuwamba. Schumer ya kuma zargi kamfanonin ƙasar China da rura wutar rikicin ta hanyar samar da sinadarai don samar da maganin opioid a Mexico. Kasashen Ukraine da Rasha sun kaddamar da sababbin hare-hare a kan juna a yau Asabar. Harin da Ukraine ta kai ya kashe mutum guda a yankin Belgorod da ke kan iyakar Rasha, a cewar gwamnan yankin. A ɓangare guda, Rasha ta kai hari da makami mai linzami a yankin Odessa na Ukraine a cikin dare. Jami'an yankin sun ce mutane huɗu suka jikkata a harin da aka kaddamar daga yankin Crimea da Rasha ta mamaye. Dakarun Rasha sun kakkaɓo jirgin saman Ukraine maras matuki a kusa da birnin Moscow da sanyin safiyar yau Asabar, a cewar kamfanin dillancin labaran ƙasar Rasha na TASS. A halin da ake ciki, masu fashin baki na cewa hotunan tauraron dan Adam sun nuna dogon jerin gwanon taragon jigilar kaya da ba a taba gani ba a tashar jirgin kasa ta Tumangang na Koriya ta Arewa da ke kan iyakar Koriya ta Arewar da Rasha. Sun ce zirga-zirgar jiragen kasa mafi yawa kan yadda aka saba gani a cikin shekaru 5 da suka gabata tana nuna yiwuwar wataƙila Koriya ta Arewa na samar da makamai ga Rasha.
To nan ba da jimawa Murtala zai kama da karashin labaran duniyar. Kafin nan, gwamnatin jihar Osun ta saka dokar hana fita har ta tsawon sa'o'i 24 biyo bayan wani tashin hankali da ya faru tsakanin wasu garuruwa biyu a jihar kan takaddama filaye. Wakilin Hassan Umar Tambuwal na ɗauke da ƙarin bayani.
A sakamakon rikicin da ya barke a tsakanin mazauna garuruwan Efon da Ilobu da ke kusa da juna a jihar Osun saboda filaye, gwamnatin jihar Osun ta sanya dokar hana fita ta awoyi 24. Akan haka, rundunar 'yan sandan jihar Osun ta gargaɗi masu faɗa da juna da su shiga taitayensu. Madan Yemisi Opalola ita ce kakakin rundunar 'yan sanda ta jihar Osun.
That they should maintain peace. There is no gain in war. They should embrace peace.
Sufritandan 'yan sanda Yemisi Opalola ta ce ya kamata jama'ar su zauna lafiya da juna, babu amfani ga fada, su rungumi zaman lafiya. Ta kara da cewa tuni gwamnatin jihar Osun ta kakaba dokar hana fita ta awoyi 24.
24 hours curfew has been imposed.
Ta buƙaci shugabannin al'ummar yankin da su ja kunnuwan mutanensu, musamman matasa, su daina faɗa, tare da yin gargaɗi da cewa duk wanda an ka kama zai ɗanɗana kudarsa. Yemisi Opalola ta ce tuni rundunar 'yan sandan jihar Osun suka kama mutane da dama a game da rikicin, amma ba san iya adadin mutanen da an ka kama ba.
There are some arrests that have been made. I cannot ascertain that land dispute.
Ta ce rikicin a game da filaye ne. Wani mazaunin garin Ifo inda ake rikicin ya yi bayanin halin da ake ciki ta wayar tarho.
Sunana Muhammadu Dan Ali Mai Shayi, mazaunin Ifon ne.
To a hali yanzu wani hali ake ciki a nan garin Ifon?
To yanzu abu ya dan lafa, saboda yanzu dai sai dai ma'aikata ne suke dan yawo, kuma yanzu dai mun dan samu sauƙi kamar tsakanin jiya da yau.
An ce kwanan gado an yi ta bata kashi har da kona gidaje har ma da harbe-harbe da jikkata wasu mutane.
Kamar shekaran jiya, kamar yanzu duk abin yana nan ana fama. Ga shekaran jiya din, kamar yanzu ne sojoji da ma'aikata suka zo suka yi ƙoƙarin raba faɗan.
An ce a rikicin an kashe wasu mutane.
Eh, haka ne.
To kai ka ga gawar wani namiji ko mace wanda aka kashe?
Waɗanda dai na ga an yi yaran da aka koro lokacin da sojoji suka zo za su yi wannan aikin, yaran suka yi musu ganganci a nan da Ifon. Yara ne guda biyu waɗanda na gani, saboda ba mu da nisa da wurin da aka harbe su.
Kuma sun mutu har lahira.
Sun mutu har lahira.
To ya dokar ta bacin da gwamnati ta kafa take aiki a halin yanzu?
A tana aiki saboda baya wace a wace. Tsakanin shekaran jiya da jiya kan to abin ya tsawanta. An kona gidaje da kuma shaguna, shaguna aka yi kona a wajen a ɓangaren Ifon kan. An kona shagunan mutane wallahi da dama, mutane ai musu asara.
Kuma an jikkata mutane.
Wallahi.
Yanzu kan kowa na cikin gida.
Eh, yanzu dai mutane suna cikin gida.
Tsakanin garin da ake Efon da can garin Ilobu da ake rigima a kai, yaya nisan wurin yake?
A nisan shi bai da wani nisa, wannan na kallon wannan ne, wannan gada kadai ta raba.
Rikicin garuruwan Efon da Ilobu dai da ke makwabtaka da juna da ɗaɗɗen rikici ne, amma a wannan karon ya fi kamari, inda an ka ɗauki lokaci ana ba ta kashi, wanda ya yi sanadiyar raunata wasu jama'a, ciki har da jami'an 'yan sandan jihar Osun. Hassan Umar Tambuwal, Muryar Amurka, daga Ibadan a Najeriya.
To a gaida Hassan Umar Tambuwal. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ka ƙarashin labaran duniya.
A yayin da ake ci gaba da neman tallafi ga miliyoyin 'yan ƙasar Sudan da yaƙi ya ɗaiɗaita rayuwarsu, wata babbar jami'ar Majalisar Ɗinkin Duniya a jiya Alhamis ta yi gargaɗin cewa al'ummar Sudan na rayuwa ne cikin mawuyacin hali, kuma suna cikin haɗarin taɓarɓarewa idan duniya bata tashi tsaye don taimaka musu a lokacin da suka fi buƙata ba. Alƙaluman Majalisar Ɗinkin Duniya sun nuna cewa Sudan ta zama ƙasar da ta fi yawaitar matsalar gudun hijira a duniya cikin gaggawa, tun bayan da wasu manyan hafsoshin soja biyu suka jefa ƙasar cikin yaƙi kusan watanni 6 da suka gabata. Kimanin mutane miliyan 5.400 ne suka bar gidajensu zuwa cikin Sudan ko kuma wasu ƙasashe makwabta a matsayin 'yan gudun hijira. Wannan na nufin kimanin mutane fiye da 300,000 kenan a kowace rana. Da yawa suna gudu ne ba tare da komai ba sai tufafin da ke jikinsu, in ji Clementine Nkweta Salami, jami'ar ayyukan jin kai ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Sudan. Jami'ar ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta kammala ziyarar mako guda a birnin Geneva, inda ta gana da ƙasashe masu ba da taimako a yayin da take neman goyon bayan ayyukan jin kai da Majalisar Ɗinkin Duniya ke fama da shi a Sudan. Akalla mutane 15 ne suka mutu kuma wasu 40 suka jikkata bayan wata girgizar ƙasa da ta afku a yammacin ƙasar Afghanistan a yau Asabar, kamar yadda wani jami'in kula da bala'i ya shaida wa kamfanin dillancin labarai na Reuters.
Alƙaluman sun samo asali ne daga rahotannin farko daga gundumar Zindajan da ke lardin Herat, in ji Mullah Jan Sayik, kakakin ma'aikatar kula da bala'o'i ta Afghanistan. Ma'aikatan ceto a India sun sami gano ƙarin gawarwaki yayin da suke tona tarkace da ruwa mai tsananin sanyi a cikin fafutukar neman waɗanda suka tsira bayan da wani tafki ya tumbatsa ya kuma fasa wata madatsar ruwa. Ɗaruruwan ma'aikatan ceton sun sake gano wasu gawarwaki shida da sanyin safiyar yau Asabar, inda adadin waɗanda suka mutu ya kai 47. Akalla mutane 150 ne suka ɓace. Ambaliyar ta fara ne da tsakar daren Laraba lokacin da ruwan wani tafki mai kankara ya cika, inda ya tumbatsa ya kuma fasa babbar madatsar ruwa ta jihar Sikkim. Mummunan yanayi ya sa ƙoƙarin ceto ya zama ƙalubale. 'Yan sanda sun ce kusan masu yawon buɗe ido 4,000 ne suka makale a wurare biyu a arewacin jihar, inda ambaliyar ruwan ta shafe hanyoyi.
Murtala Faruk Sanyi na ke na karanto mai labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. Ofishin Kano na shirin ACReSAL da ke aikace-aikacen bunƙasa muhalli da aikin noma a Najeriya na tattaunawa da wani kamfani a ƙasar. Ofishin Kano na shirin ACReSAL da ke aikace-aikacen bunƙasa muhalli da aikin noma a Najeriya na tattaunawa da wani kamfani a ƙasar Kenya da ke samar da makamashin girki ta hanyar amfani da ruwa a wani matakin daƙile sare-saren bishiyoyi barkatai domin makamashi. Daraktan shirin Dr. Dahir Muhammad Hashim ya bayyana haka ne a zanta da wakilinmu Muhammad Ibrahim Kwari.
ACReSAL na ƙoƙari wajen fahimtar da mutane yadda su ba da gudunmawa ya zama cewa an magance wannan matsaloli. Sannan at the same time a nusantar da al'umma yadda abubuwan da suke yi na yau da gobe sukan iya haifar da wasu matsalolin. Yanzu misali, in ka ɗauki matsala ta sare bishiyoyi, wani zai iya zuwa ya siyi fili ko gona ya cire bishiyoyin ba tare da ya maida ba kwata-kwata, ko kuma a zo a yi unguwa da bishiyoyi da komai, wani ya cire itace da shi. Wannan kaga cewa akwai ganganci a ciki. So babban abin da muke so shine al'umma su fahimci amfanin waɗannan abubuwan, sannan kuma da illolin da yin wannan abubuwan kan iya haifarwa. Muna ƙoƙari wajen addressing matsalolin da suka shafi zaizayar ƙasa. Zaizayar ƙasar nan takan fara daga lokacin da wani ya ɗauko diga ya fara haƙar ƙasa, shikenan ya buɗe hanya, wani zai yi, sai ya ga ta zo ta haifar da matsala babba.
To, doka za ku yi kome?
Well, farko shine ka fahimtar da mutum. Na yi imani da yawa suna yin abin bisa rashin sani, da yawa suna yin abin bisa rashin alternative, wato wata hanya. Yanzu ba zan zo in ce maka kakka sare bishiya ba kwata-kwata, maybe baka da abin da za ka yi girki da shi, an iya abin da aka iya siye itace ne. Ƙoƙarin da gwamnati take yi yanzu shine ya za ta samar da hanyoyi masu tsafta na makamashi mai tsafta, abin da ake cewa clean cooking. A sati 2 da ya gabata na je Nairobi. Ɗaya daga cikin abubuwan da ya kai ni shine a samo hanyoyi da za a kawo wa mutanen karkara yadda za su iya yin girki a tsaftace. Kuma alhamdulillah mun sami kamfani da suka mana proposing risho da za ka yi abinci da shi wanda yake amfani da ruwa da kawai panel guda ɗaya na sola. Na ga yadda yake amfani, kuma Allah yadda muna sa rai cewa mu tabbatar cewa an kawo, ko da dai ba zai wadatu ko ina ba. Kuma at the same time gwamnati na ƙoƙari wajen samar da woodlot, wato wajajen da zai zama cewa itace yake bayarwa kaɗai. Icen nan kasuwanci ne mai girma idan amma ba a yi shi akan ka'ida ba, kawai duk inda aka ga bishiya a ce za a cire ta ba. Muna ƙoƙari mu ga ya za a yi regulating din wannan. Wasu abubuwan ba iya doka ba ne, akwai buƙatar ka fahimtar da al'umma. Idan suka fahimta, ba ka buƙatar ka enforcing ɗinsu. Akwai dokokin ma da ba su dace da yanzu zamanin da ake ciki ba. For example, muna ta ƙoƙari mu ga cewa ba iya a yi dokar ba, ya zama cewa an samar mata da wani time da za a dinga review din wannan dokar, a dinga bibiyar, ana sabunta ta zama. Sannan na biyu kuma ya zama cewa an tabbatar da dokar.
An bi ta. Amma kullum abin da muke cewa shine al'umma ma su fahimci me yasa ake yin aikin kafin ma ka zo ka ce ka saka doka. Mun fahimci cewa a baya akwai kuskure. In ka zo ka sa doka, wani zai yi ta bayan fage ba gan shi ba.
Da haka yanzu dai abin da kuka sa gaba, idan na fahimce ka, shine aikin wayar da kan jama'a da ilimantar da su ko ne?
Kuma aikace da kuma yin abubuwan a aikace. Muna wayar da kai, muna kuma yin abubuwan a aikace, muna kuma tabbatar da dokoki.
Dr. Dahir Muhammad Hashim kenan a tattaunawarsu da Mahmud Ibrahim Kwari. Hukumar kula da gidajen rediyo talabijin ta Najeriya NBC ta yi kashedin ƙarshe ga gidan talabijin na Arise bisa keta dokar yaɗa shirye-shiryen da ta haramta wato kalmomin cin zarafi. Kamar yadda shugaban hukumar Balaraba Ilela ya shaida wa wakilinmu Nasir Adam El-Hikaya a wannan tattaunawar.
A makasudin bayar da wannan wasiƙa da muka yi jan kunne ga kafafen yaɗa labarai, musamman ma gidan talabijin na Arise, shine domin muna ganin suna nema su wuce gona da iri. Babu wani mahaluki da ya isa ko da za a sa masa ido ya riƙa yin abubuwan da ba su dace ba. Ƙasan nan tafi ƙarfin kowa, tana gaban kowa. Mun samu koke-koke da yawa akan gidan talabijin na Arise akan irin ayyukan da suke yi. Mun kira su ko a shekaran jiya na kira su ofis nawa, na yi musu magana, amma kuma suka sake maimaita a jiya. Saboda haka tura ta kai bango idan suka na ba su gargaɗi na ƙarshe.
Wannan ya nuna kenan nan gaba in sun sake yin wani abu, shi kenan za a ɗauki mataki da za a iya cewa babu kuma da bayan, ma'ana za a ɗauki matakin doka a kansu.
Muna da hanyoyi da yawa da za mu hukunta su. Muna iya rufe gidan talabijin ɗin gaba ɗaya idan abin ya yi muni, wanda ba ma so mu kai ga haka tukunna. Kuma muna iya soke wannan shirye-shirye da suke gabatarwa. Muna kuma iya rage sa'o'i da suke gabatar da shirye-shiryen su. Idan awa 24 ne suke yi, mu ce mun rage musu su riƙa yin awa 6 kawai a rana. Ba lallai mu ci taron su na kuɗi ba. Akwai hanyoyi da dama da mu iya. Muna iya cin taron su ma na kuɗi, ya danganta ga nauyin laifin da suka yi ne. To wannan shi yasa muka ba da wannan takarda na gargaɗi na ƙarshe ga wannan gidan talabijin ko kuma kamfani na talabijin na Arise din. Sannan abin da muke faɗi musu a ciki shine idan za su gayyaci mutane su hira da su, idan sun san wannan mutum akwai azarbabi tare da shi ko kuma yana iya wuce gona da iri ko ya jefa su a cikin wani rikici, to abin da ya kamata su shine su yi abin da ake kira delay mechanism. Wato akwai wata na'ura da su yi amfani da ita wajen jinkirtar da maganan da mutumin yake yi, ba daga yana yi ta shiga cikin gidajen mutane ba. A'a, za su iya yankewa kafin ta shiga. Duka abin delay mechanism bai wuce dan daƙiƙoƙi kaɗan kawai. Gidajen yaɗa labarai na ƙasashen duniya da dama suna amfani da wannan delay mechanism din, wato wani tsari na dan dakatar da abu. Kai mai kallon shirin ma ba da ka ma san cewa an yi ba daga gidanka. Akwai wasu mutane wanda suke kana ba su dama a talabijin ko a rediyo, zaka ji maganganun suna fita ba kan gado, ba tunanin cewa maganan na iya kawo rikici ko na iya tada hankalin wani ko cin zarafin wani. To idan ka san cewa akwai irin waɗannan mutane da za ka gayyata, to zaɓin ka guda biyu ne. Na farko, ka ɗauki wannan tsari na jinkirtar da sauti da kake aikawa. Na biyu kuma, ka naɗi muryar tukunna, sai ka je ka tantance, ka tace, sannan ka sake. Kada a yi hira da su kai tsaye.
To a gaida Mahmud Ibrahim Kwari a wannan hirar tasu. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 1625 da kuma 31. Ga masu sauraron mu a jamhuriyar Nijar, za ku iya zuwa shafin mu na yanar gizo ta adireshin mu na voahausa.com da ma shafin mu na Facebook. To yanzu a nan Washington DC agogon na cewa ƙarfe 11 da minti 18 na safe. Yanzu kuma ga shirin mu na gaba.
Matafiya a dawo lafiya. Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirinmu na Dawo Lafiya. Baba Yakubu Makeri ne daga nan birnin Washington DC nake sallama da ku a daidai wannan lokacin. A yau wannan shiri zai duba wani babban al'amari ne da ke faruwa a Najeriya na hatsarin jiragen ruwa da ke haddasa asarar rayuka masu ɗimbin yawa a cikin 'yan shekarun nan, musamman ma a yankin arewa maso tsakiyar ƙasar. Tsakanin watanni 3 an samu hatsarin jiragen ruwa sau uku, kuma sama da mutane 100 ne suka rasa rayukansu. Akalla mutane 26 suka rasu a wani hatsarin kwale-kwale, inda galibi mata da yara ne suka mutu a cikin kifewar jirgin ruwan a ranar 10 ga watan Satumba a yankin arewa maso tsakiyar Najeriya, wanda ke zama hatsari na biyu a yankin a cikin wannan lokaci, a cewar hukumomi.
Kakakin gwamnatin jihar Nija ya ce rukunin masu aikin ceto sun iya bakin ƙoƙarin su suka ceto sama da mutane 30 a wannan hatsarin jirgin ruwan da ya faru a gundumar Makwa a jihar ta Nija. Waɗanda hatsarin ya ritsa da su suna kan hanyarsu ne wurin gudanar da harkokin nomansu da suka haɗu da wannan hatsarin. Sai dai ba iya tantance musabbabin kifewar kwale-kwalen ba, kuma ba iya gane ko suna saye da rigunar kariya yayin da suke cikin kwale-kwalen ba. Sanarwar gwamnati ta kira ga yin amfani da rigunan.